A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma 'yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah, a tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da wani babban sirri mai girman gaske wanda zai yi amfani ga 'yan uwa almajirai cikin yardan Allah da izinin Allah. Saboda haka 'yan uwa, kamar yadda muka muku bayani, muka sanar da ku cewa za mu kawo muku laya wadda mutum idan ya haɗa ta zai na ganin aljanu ido da ido, sannan kuma za su na masa biyayya kuma suna taimaka masa a dukkanin wani aiki da zai yi, sannan kuma zai ga duniya kamar a tafin hannunsa. Domin a wannan laya wanda ya haɗa ta, to zai samu iko matuƙa da sanin abubuwan ɓoye da kuma ganin abubuwan da ba kowa ne ke gani ba. Saboda haka 'yan uwa, kafin mu shiga dai cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, to ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar like a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana insha Allahu ta'ala. To saboda haka 'yan uwa, wannan laya da za mu kawo muku ita, mun kawo muku ita ne saboda samun sauƙi kuma saboda samun biyan buƙata. Sakamakon 'yan uwa kuma waɗanda suka sayi littafin Duniyar Masu Ƙahoni da Bindi, to sun riga da sun san bayanin wannan sirri. To amma duk da yake a cikin littafin ba an yi bayanin shi ba ne, ba an yi shi bayanin wannan sirri ba ne, to amma insha Allahu a yau mu kuma ga mu za mu kawo shi kuma sahihi ingantacce, kuma ya 'yan uwa masu neman abin nan na wannan sirri, a inda wannan sirri yake, za su iya dubawa cikin littafin Madinatul Talsam na Shehu Hakimin Rauhani. Insha Allahu ta'ala za su ga wannan sirri mai albarka. Saboda haka 'yan uwa, kamar yadda muka sani, ana haɗa zobe, kamar zobe na wanda yake ɗauke da hadimi, to amma ba za ka na ganin shi ba ne yana ma ayyuka. To amma ana haɗa laya wadda mutum zai na ganin aljanu ido da ido, sannan kuma ana haɗa hayaƙi wanda mutum zai na ganin aljanu ido da ido, sannan kuma ana haɗa kwalli na ganin aljanu ido da ido. To amma kan wannan laya ita duk ta share su, domin ita mutum zai na ganin aljanu ne, sannan kuma za su na masa biyayya, aljanu musulmai da kuma abubuwa na ɓoye. Zai na ganin duniya kamar a tafin hannunsa, ba wani abu da zai iya shige masa duhu cikin yardan Allah da izinin Allah. Saboda haka 'yan uwa, ga bayanin sirrin kamar haka. A wannan talasami na ganin aljanu ne, insha Allahu ta'ala, wanda yake son ganin ruhohi, ma'ana aljanu, abubuwan da ke kewaye da shi, wanda ba kowa ke ganin su ba, sannan kuma suna faranta masa rai, kuma za a yi masa aminci game da duk abin da ya faru, ma'ana dukkanin abin da ya faru zai na ganin shi, za a na yi mashi ishara, duk abin da yake so kuma za su yi mashi cikin yardan Allah da izinin Allah. Sannan kuma a duk inda yake zai na ganin hadimai suna masa biyayya kamar sarki da fadawansa. To wannan ƙulli mai girma ne, sai wanda ya Allah ya tsaga da rabon shi sannan zai iya samun wannan laya kuma ya haɗa ta cikin yardan Allah da izinin Allah. Sannan kuma zai na ganin duniya, zai ga duniya a matsayin ƙarami, kuma duk abubuwa masu sauƙi ne, duk abubuwa masu sauƙi ne, ƙanana kuma da manya, kuma jikinsa da ruhinsa za su kai girma. Eh, insha Allahu ta'ala jikinsa da ruhinsa za su yi girma, eh, insha Allahu ta'ala. Sannan kuma zai na ganin Aljanu na sama da na ƙasa, sannan kuma zai na ganin ruhohi masu haske. To insha Allahu ta'ala. To wannan yadda ake yin wannan aiki shine za ka rubuta wannan talasami, ka rubuta shi. Idan ka rubuta, sai ka kwafa ko ka kwafa shi da firinta. Idan ka kwafe shi a firinta, sai ka zo za ka kwafi takardun ne. Bayan ka kwafa, sai ka haɗa laya da guda, sai ka karanta wannan sunaye, sai ka karanta wannan wuridi. Bayan ka kwafi wannan shi talasamin, bayan ka kwafi wannan talasami, sai ka zo ka, idan ka zo ka, sai ka yi ainihin ka yi laya. To amma layan da ake yi irin layan nan ne wadda ake haɗawa, irin laya wadda ake haɗawa, irin wadda za ku na gani ana ɗaukan su haka, a rufa ta da laya, a rufa ta da jar fata, sai ana karanta wannan wuridi. To insha Allahu za a karanta shi wannan wuridi da izinin Allah. Abin da ake karantawa shine Shahidu Latifu, Shahidu Latifu. Za a karanta 4480. Sannan kuma insha Allahu ta'ala za ka na yin turare da bukur luban zakar. To bukur luban zakar, ‘yan uwa sun san cewa turare ne, ƙaro ne wanda ba shi da tsada, insha Allahu ta'ala. To bayan ka gama karantawa, dama za ka kwafi shi wannan takardun ne. To guda ɗaya za ka haɗa laya da ita, za ka kwafi kamar guda 20 haka. To guda ɗaya za ka yi laya. To duk lokacin da za ka yi wuridin, to za ka ƙona takarda guda. Za ka ƙona takarda guda. Dama lokacin da za ka yi wuridin ka aje layar ne a gabanka. To da ka gama wuridin sai ka ɗauki layar, sai ka ɗauke ta, insha Allahu ta'ala. To za ka karanta wannan wuridi ne ƙafa 448. Insha Allahu ta'ala. To kowane dare za ka karanta, amma ƙarshen dare ake wuridin kafin fitowar alfijir, kamar ƙarfe 4 na dare haka. To idan kana yin wannan wuridi, ba za ka kai tsawon kwana 10 ba, ba tare da za ka na ganin aljanu da ruhohi masu haske, insha Allahu ta'ala. To wannan dai sirri, ‘yan uwa waɗanda suka yi amfani da shi za su ji daɗin shi, domin zai share musu kuka na yawan ayyukan da ake yi na mallakan hadimai, amma abubuwan sai a hankali. To amma shi wannan aiki idan mutum ya yi shi, ya haɗa wannan laya, to zai na ganin aljanu kuma za su na mashi biyayya, kuma zai kama ganin duniya kamar a tafin hannunsa. Saboda haka ‘yan uwa, wannan ire-iren wannan sirrika an san cewa ba muna ba da su ba ne, sai dai mai buƙata sai ya biya abin sadaka, sai a tura mashi da hatimin, insha Allahu ta'ala. To saboda haka ‘yan uwa, kun ji bayanin shi yadda ake haɗa wannan laya, ba wuya. To amma insha Allahu idan mutum ya dage ya haɗa, to insha Allahu zai ci amfaninsa da izinin Allah. To kun ga yadda ake haɗa ita wannan laya kenan. To sakamakon wasu ‘yan uwa da yawa waɗanda suka sayi littafin Duniyar Masu Ƙahoni da Bindi sun muna magana akan ya ake haɗa wannan laya. To kun san kuma a lamari irin na rayuwa haka lokacin wannan zamani, to gaskiya ba kowa ne za mu iya fitowa mu gaya masa ba, to shi yasa ban ba su ansa ba. To amma ‘yan uwa a yi haƙuri, gashi nan dai a yanzu an fitar da yadda ake haɗa ta. Sannan kuma layoyi ire-iren wa'innan to ana haɗa su da dama, kuma za mu na kawo bayanai yadda ake haɗa su. Saboda haka ‘yan uwa kuma a muna afuwan kada wani ya kira mu ya ce wai muna da haɗaɗɗenta ko mu haɗa masa. Gaskiya ba ma haɗawa. Kowa idan kana buƙata kai za ka haɗa ma kanka, insha Allahu ta'ala. Saboda haka ‘yan uwa, ga neman ƙarin bayani sai ya muna magana, insha Allahu mu kuma za mu duba mu ba shi ansa da izinin Allah.
Saboda haka 'yan uwa, kun ji yadda ake haɗa shi wannan sirri kenan. Sannan kuma 'yan uwa, idan aka duba cikin littafin Talasamul Hindi, a afwan, in aka duba cikin littafin Madinatul Talasam, to za a ga wannan sirri mai albarka. Kuma idan ka ɗauke shi ka yi amfani da shi, za ka ga abin mamaki na abin al'ajabi. Kai, game da ma wannan laya, wasu abubuwa ma ba ma za mu faɗi su ba, saboda ba mu san inda wannan bidiyo zai tsaya ba. To saboda haka 'yan uwa, kada a manta da liking, sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma salam, sai Allah ya ƙara dawo da mu.